بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan babban masallaci da ke nan Life Camp Abuja a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1446, lissafin Nasara emission yau muna 9 ga watan 3 shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, jiya mun kammala suratul Zumar. Mun kammala suratul Zumar. Yau za mu shiga sabuwar sura. Ita ake cewa suratul Gafir.
Kuma ana kiranta Suratul Mu'min. Me yasa ake ce mata Suratul Gafir? Saboda an yi magana akan gafara a ciki. Me yasa ake kiranta Suratul Mu'min? Saboda akwai wani mumini a cikin fadar Fir'auna da Allah ya ba da labarinsa a cikin surar. Wannan sura ta yi magana akan muhimmai daga cikin rukunin imani: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafan Allah, imani da ranar tashin alkiyama, imani da ƙaddara. Manya-manyan ginshiƙai na rukunin imani sura ta yi magana a kansu. Musamman ta yi bayani sosai kan abin da ya shafi tashin alkiyama. Bayan wannan, sura ta tabbatar da risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ja hankalin masu imani akan darussa da yawa. Ta yi magana yadda 'yan aljanna za su je aljanna da yadda 'yan wuta za su zauna a wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba ma cikinsu. Sannan ta yi magana akan gwagwarmayar da annabawa suka yi wajen da'awa zuwa ga tauhidi. Babu shakka sura ce da ke ɗauke da darussa masu yawa. Allah ya ba mu ikon aiki da darussan da ke ciki. Na'am, ana rama mai Allah ya ce a farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya buɗe sura da wasu harufa da ya saba buɗe wasu surorin Alkur'ani da su. Ana kiran su muqadda'at. Su waɗannan harufa sun yi kama da abbreviation. To idan mutum ya yi rubutu da abbreviation, shi kaɗai san me yake nufi. Idan aka ce ya sunanka, ka ce Adamu M Hassan, to wannan kalma ta M, kai kaɗai za ka bayani mai take nufi. In aka ce Adamu Muhammadu, ka ce Adamu Musa ne. Kenan duk sanda aka yi abbreviation, wanda ya yi shi ya san me yake nufi da harafin. Shi yasa malamai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka fi sanin abin da wayannan harufa suke nufi. Da aka ce hamim. To amma waɗannan surori da suka fara da hamim ba sura ɗaya ba ne, kamar yadda za mu gani. Hadisai da yawa sun yi magana a kansu. Surori ne masu girma da daraja a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan aka haɗa su gaba ɗaya ana ce musu alu hamim, ko a ce zawatu hamim, ko a ce hawamim. Waɗansu da sigogi da ake kiran waɗannan surori da su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira su da dibajul Qur'an. Yadda ake ado da dibaji, haka suka yi wa Alƙur'ani mai girma ado. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da riyadul Qur'an, wato lambun Alƙur'ani mai girma. In kana so ka shakata a cikin lambun Alƙur'ani mai girma, manzon Allah ya ce ka karanta waɗannan surori da suka fara da hamim. Annabi ya kira su da lubabul Qur'an. Manzon Allah ya kira su da sunaye masu yawa saboda daraja da matsayi da suke da shi a wajen Allah madaukakin sarki. Surori ne da ke karanta da tauhidi da da'awa da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashin alƙiyama.
Da wuya ka karanta su kana da rabo imanin ka bai karu ba. Allah ka sa muna cikin waɗanda imanin su zai karu. Sai Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil aziz alim. Ayoyin da ake karanta muku saukakku ne a cikin wannan littafi na Alƙur'ani mai girma daga wajen Allah. Allah shi ne ya saukar da su. Allah kuma shi ne Al-Aziz. Shi wannan littafi da ke ɗauke da wayannan ayoyi, wanda ya saukar da shi shine Al-Aziz, mabuwayi. Wane ne mabuwayi wanda ya gagari kowa? Shi ne Allah. Ɗan adam bai taɓa zama mabuwayi ba. In ka gagari wani, akwai wanda ya gagare ka. Za ga mutum ya fito waje ta razana mutane, ko kowa na tsoronsa, sai ya koma gida matarsa wata 'yar yarinya mai shekara 32 ta gagare shi. Ya gagara a waje, ya koma gida an yi mai? An gagare shi. In ta bige kafa ma ta kirkiro masa kiwon akuya. Sai ya babaje kan gado ya kunna AC. Da ce Alhaji, akuyan nan ba ta dawo ba, ka san ba zan iya bacci ban ganta ba. Ya ce yanzu da zaki ga ta yi Allah yadda. Gashi da tocila yana haska tsakanin katanga yana neman akuya. Ya gagari mutane a waje, amma an gagare shi a ina? A cikin gida. Shi da adam bai gagara kowa da kowa, sai dai ka gagari wani. Wani kuma matar ya gagara, in yana mata ihu har azara na motsi, yana billahi da zini da ke gani na sai ya zama aradu, yi tsalle ya fada kan mutum. Amma sai ya fito waje wani ɗan dugurguri ya duguri goshinsa ya kasa magana, ya ce Allah ya isa. Kun ga shi wannan gagarar sa a ina take? A cikin gida take, ba waje take ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi Allah ya gagari kowa, ba mai iya ja da shi. Sannan al'alim, sannan mai ilimi ne, iliminsa da bai da farko bai da ƙarshe. Allah kada ya san wato ilimin shi. Ilimin shi ya kewaye halittunsa gaba ɗaya.
Na'am.
Shi ne tanzilul kitabi min Allah.
كل شيء علما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ilimin Allah madaukakin sarki ya kewaye dukkan halittunsa gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce gafir zambi wa qabilit taubi. Allah shi ne gafirin zambi, mai gafarta zunubi. Wannan sifa ta Allah da daɗi take, gafirin zambi. Allah shi ne mai gafarta zunubi. Me ake cin zunubi? Laifin da ka riga ka aikata shi, sabon da ki riga kin aikata, kaddara ta riga fata, kin riga kin aikata laifin, kin sha tafi ƙarfin cikinki, an riga an yi gasassaba, an yi ɓamɓarma, ba yadda za a yi a gyara abin da ya faru ya faru, aikin gama ya gama. In gulma ne ta riga ta yi, in annabimanci ne ta riga ta aikata, in zina ne ta riga ta yi, in ƙwaya ne ta riga ta sha, in marin mai gida ne ta riga ta falle shi da mari, abin da zai faru ya riga ya faru. To wannan shi ake cewa zunubi. Duk da abin ya faru, Allah ya ba da remedy, shine gafirin zambi. Allah mun gode maka. Da Allah bai gafarta laifi, ku ga wa zai shiga aljanna a cikin mu? Waye bai taɓa saba wa Allah ba a cikin mu? Waye bai taɓa tsokana fushin Ubangiji ba a cikin mu?
Ashe da Allah bai gafarta zunubi, da al'umma ta shiga cikin bala'i. Amma Allah ya ce shine gafirin zambi, mai gafarta zunubi. Duk da kin riga kin aikata zunubi, kar ki tada hankalinki, ki tuba, Allah zai gafarta miki. Na riga na aikata laifin, na tuba, Allah zai gafarta min. Wa qabilit taubi, sannan Allah shine mai karɓar tuba. Malamai suka ce bayan an ce gafirin zambi, an biyo da ƙabilin taubi domin a nuna maka cewa hanyar da ake samun gafarar Ubangiji shine ta hanyar tuba. Ƙabilin taubi, Allah shine mai karɓar tuba. Allah ka karɓi tuban mu. To karki ji wannan kuma ki sakaci ki miƙe kafa, ki ce duk tsiyar da kika yi ba matsala, ai gafirin zambi wa ƙabilin taubi. Sai Allah ya ce a karki take shi for granted. Shadidul iqab, har da gafarar sannan da karɓar tuban sannan, to fa karki manta mai tsananin azaba ne, mai tsananin hukuma ne. Idan ya kama ɗan adam ya ce a azabtar da shi, ɗan adam ya shiga bala'i. Wannan shi zai sa ki yi taka tsantsan, ba za ki yi misusing wannan sifa tashi ta gafirin zabi wa qabilin taubi ba. Malamai suka ce wannan yayi kama da wata aya Qur'ani mai girma ta cikin suratul Hijri, nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari, ka gaya wa bayina anni ana al-ghafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin kai, inji Allah. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Ubangijinmu nan shine mai gafara mai jin kai. To amma fa ba gafara kadai ya iya ba, ba jin kai ne kawai ya iya ba. A ka sake faɗa musu wa anna azabi, kuma lalle azabata huwal azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Kenan Allah yana da gafara, yana da jin kai, sannan yana da me? Yana da azaba mai raɗaɗi. Ya rage naki wanne kika zaɓa a cikin guda biyu. To shine ma'anar gafirin zambi. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ila muku sani ya ko bayina, anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne, sannan wa anna Allah gafurur rahim, sannan da lalle Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin ƙai ne. Kenan sifa guda biyu yake da ita, akwai sifa ta gafara da jin ƙai, sannan akwai sifa ta azaba. Allah ka gafarta mana, Allah kar ka bari azabar ka ta shafe mu. To shi ne Allah ya ce gafirin zambi wa qabilin taubi shadidil iqabi. Sai Allah ya ce zil dawli ai zil fadli.
Na'am.
Zil dawli ai al mutadawwilu. Me al mutadawwilu? Ai al mutafaddilu. Allah shine ma'abucin falala, ma'abucin baiwa, ma'abucin ni'imomi. Ga ni'imomi nan da Allah ya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ƙirga ni'imar Allah, la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba ku iya ƙirga su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ƙirga ni'imomin Allah madaukakin sarki, Allah ya ce ba za ku iya ƙirga su ba saboda yawansu. Wa zai iya ƙirga ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya masa?
Ba mai ƙirga su. Wani Alhaji dattijo ya kai wajen shekara 70 a duniya, sai kamu da rashin lafiya, sai aka kai shi wata asibiti a ƙasar Saudiya. Amma asibiti ce take da haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Germany, babbar asibiti ce. Aka kwantar da shi, ya samu matsala ta ɗaukewar numfashi, aka ɗora shi akan oxygen. Bayan ɗora shi akan oxygen, ina ji ya samu ko 'yan kwanaki kaɗan ne haka, bai kai sati ɗaya ba, ƙarshe ya samu sauƙi warware. Sai aka rubuto masa bil ɗin kwanciyarsa a asibiti. Da ya duba kuɗin, ya mai da kuɗin zuwa kuɗin Najeriya, sai kuɗin da yawa, kuɗin ya haura naira 500,000, ya kai wajen miliyan 1. Tsoho ya shiru sai fashe da kuka. Baba, lafiya kake? Kuɗin ya ma yawa ne? In ba ka iya biyawa ne, akwai hanyar da za a biya a taimake ka. Ya ce kuɗin bai mai yawa ba, wannan kuɗin ba komai ne a wajena ba. Amma kun san me yasa nake kuka? Aka ce a'a. Ya ce yanzu yau na kwanta ne na shaƙi iska ta bature kwana 5 misali, kuɗin Najeriya an ce biya miliyan 1. Kenan kowace rana na shaƙi iska nawa? Naira 200,000 kowace rana. Ya ce yau shekara ta 70 Allah yana bani iska kyauta, ban taɓa biyan ko kwabo ba. Amma yau na shaƙi ta kwana 5 an bani wannan dogon lissafin. Da Allah zai ce sai na biya shi kuɗin iskar da na shaƙa ta shekara 40 da ina zan 70 da ina zan sa kaina. Da Allah take ɗauka ke a ce iskar da kike shaƙa kullum ta naira 5,000 ce kawai. Nawa? Naira 5,000. A wata za ki shaƙi iskar nawa? 150,000 ko? A shekara za ki shaƙi iskar nawa? Ha? Iskar nawa za a shaƙa a shekara? 1,100,800, haka ne? Daidai ne mana, 120,000 ga 60,000 ya zama nawa? 1,100,800. Da labarin tambaye ku, idan Allah ya ce daga yau ya daina babu iska kyauta amma zai ba mu subsidy, 5,000 5,000 za mu rinka biya kullum. Nawa ne a cikin ku take da 1,100,800 da za ta shaƙi iska shekara ɗaya? Nawa ne a cikin ku? Idan mai gidan ki yana da mata biyu, akwai yaya 13, ga shi mutum 16. Kullum iska nawa za a shaƙa a gidan? Anya ko gidan da za a kai baɗi duka kowa na da rai a gidan, wani bai mutu ba? Saboda ƙarancin iska yana da wahala ƙwarai da gaske. Ta ba kusa abin da zai baku mamaki, Allah sai ya baki iska ta miliyoyi ki shaƙa kyauta, amma kina nan kina ta fushi da Allah. In an ce lafiya, ta ce to muka ai ko mata muka yi duniya, a ce in sufa nan tun da ka zo duniya baka daura ta ba, ba ma wanda fita da mu hankali ba. Talatu kin gani nan 250,000 a dunkule a ce nawa ne, ni tun da zo duniya ban taɓa samu ba. To ya za a ce Allah yana so na? Ayya, kin shaƙe iskar wajen miliyan 2 a shekara baki sani ba.
Shi yasa Allah ya kira kansa da Ziddaul, a ma'abucin falala da ni'imomi.
Na'am.
La ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Ilaihi al-masir, kuma zuwa gare shi makoma take. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na fahimci microphone ɗin da na alarama yana ba alarama wahala ƙwarai da gaske.
Yana ta kankare.
Sai alarama ya takarkare tukuna kamin ya kawo aya. Irin wannan shi ke sa kamin a gama karatu ka ji kamar an da ke ka da sanda ka gaji tilis. In ji dai sai a ɗauki mataki kamin karatunmu na gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce ma yujadilu fillahi fi ayatin lahi, babu mai jayayya a cikin ayoyin Allah illa lazina kafaru, sai dai kafirai. Kafirai suke jayayya a cikin ayoyin Allah. Na'am. Jayayya a cikin ayoyin Allah ta kasu kashi biyu. Akwai jayayya irin ta kafirai, shine jayayya da Qur'ani. A karanta Qur'ani ka ce baka yarda da shi ba, ko da suka ce Qur'anin ma sihiri ne, suka ce Qur'anin ƙarya ne, suka ce Qur'ani bokanci ne, suka faɗi munanan maganganu akan Alƙur'ani mai girma. To irin wannan jayayyar kafirai ne kawai suke yin ta. Akwai jayayya cikin Qur'ani wajen bayyana wa mutane ma'anonin Qur'ani da hujjoji da raddi ga shubuhohi da ake so a shigo da su cikin Alƙur'ani mai girma. To ita irin wannan jayayya jayayya ce mai kyau wacce annabawa da malamai suke yi. Amma ita wannan sai kina da ilimin addini zaki yi. In ba haka ba wajen neman gida sai ki rasa ido. Ai Annabi Nuhu ana rama suratu Hud, mutanensa qalu ya Nuhu qad jadaltana.
Ya Nuhu ko?
Na.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu suka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, hakika kai jayayya da mu, fa aksarta jidalana, kai waita jayayya da mu. Jayayyar da Annabi Nuhu yayi da su ɗin nan shine ya nuna musu girman Allah da matsayin Allah da girman maganar Allah da muhimmancin tauhidi da muhimmancin abautawa Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Shine suka ce qad jadaltana fa aksarta jidalana, ka yi waita wajen jayayya da mu, ka yi wa ta ta kare, fatina bi mata iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarin sa, kake mana barazanar da shi cewa zai zo, in kunta mina sadiqin, in dai ka kasance cikin masu gaskiya. Kenan irin wannan jayayyar da annabawa suke yi a cikin littafin Allah wajen gamsar da kafirai da ba su hujjoji, ita wannan ba ita ce mai laifi ba. Mai laifi jayayyar da kafirai suke yi wajen ƙoƙarin sai sun ɓata Alƙur'ani mai girma, sun soki Alƙur'ani mai girma, sun nuna Alƙur'ani mai girma ba daga wajen Allah madaukin sarki yake ba. Allah ce to saboda haka wayannan kafirai fala ya garurka taqallubuhum fil bilad, jujjuyawansu a cikin ƙasashe, yau suna America, gobe suna Faransa, jibi ana London, gata ana Paris, citta ana Dubai. Eh? Kada wannan ya ruɗe ka, in ji Allah madaukakin sarki, kada ya ruɗe ka. Dan kin ji mace kullum ta tafi ƙasar waje, kar wanda ya baki sha'awa. Tsaya ki ga mai imani ce, ta yi riko da addini ko bata riko da addini ba. Idan bata riko da addini ba, yawon ta nan yawon gantali, kada ki ɗauka wani daɗi take ji ta burge ki, duk sai an gama ta shiga kabari ta shiga bala'i.
Bayan kwana biyu ga mu a London, sai ga ta wajen London Eye, dan wanda mai kewaya wannan kilu, an ɗauki hoto, an yi updating status. Ga mu a Italy, sai ganta wajen kokowar gladiator ɗin nan, wannan tsohon ginin, an yi kilu, an yi updating. Bayan kwana kaɗan ga mu a Dubai, sai a je ko Burju Khalifa, ha? Ko wajen katon prime ɗin nan, suke da largest prime in the world. Kilu a yi posting, kullum cikin update ake da status. Ke ko kina da ke haukace, kai matar nan tana shanawa, billahi lazi yau tana gari kaza. Ke kar wannan ya burge ke, ji Allah madaukin sarki, kar ya ruɗe ki. Ci gaba da zama ɗakin mijinki, ci gaba da bautawa Allah, ci gaba da karanta Qur'ani, ci gaba da yi wa Annabi salati, ci gaba da hailala da hauƙala da hasbala, ci gaba da sallar nafila, riƙe Allah gamgam. Wannan rudin gantalin da ya wace ya wace banza da wofi kada ɗauki hankalinki. Ba abin da zai ƙara mata banda fitina da duniya. Ita wannan duniyar matsalar ta ba ta ƙarewa, ba ta me? Ba ta ƙarewa. In yau kin samu kaza, gobe za ta sake bullo da sabo. In kin kamo, jibi za ta bullo da sabo. Haka za ki ta yi har ki rungumi kaddara, ke ma ki koma ki zauna. Lokacin ƙarfi ya riga ya ƙare, iyawa ma ba iyawa za a yi ba. Shine fala ya garurka taqallubuhum fil bilad, inji Allah madaukin sarki. Jujjuyawa da suke a ƙasashe, wannan kada ya ruɗe ka, kada ya sa ka ɗauka sun zama manya saboda wannan. A'a, babba shine wanda ya wa Allah madaukin sarki biyayya. Na'am, ana rabba.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah madaukin sarki ya ce kazzabar qablahu qaumu nuh, kamin su da suka karyata ka yanzu su karyata ka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu kamin waɗanda su karyata ka. Kazzabar qablahum qaumu nuh, ba su ne faro masu karyata annabawa ba. Allah ya ce wal Ahzab, da wasu ƙungiyoyin kafirai, min ba'dihim, bayan wucewar Annabi Nuhu. Wannan ya nuna Annabi Nuhu shine manzo na farko da ya fara zuwa, mutanensa suka karyata shi. Shi yasa ba a ce da wasu ƙungiyoyi kamin shi ba, saboda shi ne na farko. Sai dai yaushe bayan shi shine wal ahzabu min ba'dihim. Wannan annabi ya zo a karyata shi, wannan annabi ya zo a karyata shi. Allah ya ce ba na abu ya tsaya ba. Wa hammat kullu ummatin, kowace al'umma ta kafirai ta yi yunkuri bi rasulihim li ya'khudhu, ta kama manzanta. Kowace ta yi yunkuri ta yi me? Ta kama manzanta. Malamai suka ce wannan zai gwada miki wani irin uslubi na Alqur'ani mai girma. Abinda dukkan kafirai suka yi ittifaki a kansa shine kama manzan. Shi yasa Qur'ani ya ambace shi. Amma bayan sun kama shi, ya za su yi da shi? To kafirai ba su yi ittifaki ba. Wasu bayan sun kama shi cewa za su yi mu je mu kashe shi. Wasu bayan sun kama shi cewa za su yi mu kore shi daga garin. Wasu bayan sun kama shi za su ce mu tona rami mu sa wuta mu jefa shi. Wasu bayan sun kama shi za su ce mu masa duka. Wasu kowanne bayan sun kama shi akwai abin da za su yi mashi. Amma dai abin da dukkan su sun yi ittifaki a kansa shine Muhammad Kullu ummatin bi rasulihim liyakuzu. Kowace ta yi gurin ta samu ne ta damƙe manzon ta kama shi.
Na'am.
Sannan ta sai da za ta yi da shi. Allah ya ce wa jadalu bil batil. Haka suka rinka jayayya da annabawa akan banna, ba su da hujja ba dalili. An kawo musu hujja gamsasshiya amma suka ci gaba da jayayya. Allah ya ce wannan ya sa maka fusata fa kansu sai na kama su, in ji Allah madaukin sarki.
Liyudhibu bihi al-haqq ba.
Wato jayayyar da suka rinka yi da ƙaryar kuma liyudhibu bihil haqa, domin su yi amfani da ƙaryar su murƙushe gaskiya. Ƙarya tana iya murƙushe gaskiya? Ba ta iyawa, ba ta iyawa. Sai dai gaskiya ta yi mai ta murƙushe ƙarya. Shi ne balla ƙazifu bil haqqi alal batili.
نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Na ƙazifu bil haqqi alal batili. Mukan ɗauki gaskiya mu jefa ta akan ƙarya, in ji Allah. Idan aka jefa gaskiya akan ƙarya, ta dirƙa akan ƙarya, Allah ce fa da buguhu, sai gaskiya ta yi rugurugu da ƙarya, sai ta rusa ƙarya, sai ta wargaza ƙarya. Fa iza huwa zahid, ƙarshe sai ka dubi ƙarya ko alama ta karasa, gaskiya ta share ta gaba ɗaya. Kenan ƙarya ba ta iya rushe gaskiya, sai dai gaskiya ta rushe mai, ta rushe ƙarya. Wannan yasa ku lura lokacin da Ahlus sunna suka fara wa'azi a cikin wannan ƙasar, tun suna ‘yan kaɗan ana zagi, ɗan izala mugun bawa, jakin banza da ananne. Ya zo da waƙa matasa ba su santa ba. Haka aka yi ta yi. Muka ce mata su sa hijabi. Mace ta sa hijabi ta fito, a sa yara su bi ta ana mata ihu, ana kuliya a leda bak, kuliya a leda bak. Wani garin ma idan mata suka fito da hijabi, yara za su biyo su ana ihu, ana tantabarun jahannama, tantabarun jahannama, tantabarun jahannama. To yau mai cewa tantabar jahannamar, shi ma uwarsa tana sa hijabi, ko ba ta sawa? Tana sawa. Kenan ita ma ta zama tantabarar a aljanna mana, tunda ta sa hijabi, a kai ta aljanna da Allah. Da idan mun yi sallah a farkon lokaci, 12:30, ƙarfe 1 saura, ƙarfe 1, sai aka riƙa kira mu yan izala masu sallar tsakar rana, masu sallar tsakiyar rana. Yau ku zagaya duk masallatai, an dawo ana yin sallah akan lokaci. Da sai ƙarfe 2 na rana ya yi, sai mutum ya yi miƙa ya ce to azahar ta fara kawo kai. Wai ƙarfe 2 fa azahar da har yanzu bata zo ba. Mai ta kawo? Hore ta miƙo kai ne. Yau an waye gari yaya kowa ya ɗauka. Lokacin da muka yi wa'azi muka ce a daina taron suna, ba surutun da ba a yi mana ba. Yanzu ka zagaya Abuja da ina ke taron suna, ya zama tarihi. Sai dai a yi sunna shine walima. Walima ta suna, Allah ya baki jariri ki yi murna, ki shirya abinci, ki gayyaci ƙawayenki, a zo a walima a ci abinci, wannan ba laifi ba ne. Amma dai ka ji ana cewa ana gayyata ku addu'ar raɗin suna a ƙofar gidan wane ne wane ne, balle da aka zo talauci ya ƙara shigowa, ya ƙara kawo gyara. Akwai wanda matarsa ta haihu, aka ce taron suna fa bidi'a ne, ya ce dama kun yi izala aka kuke, shi sai ya yi. Muka ce Allah ya ba da sa'a.
Ɗan shinkafarsa buhu 1.5 da za ta kai shi wata 3 nan gaba. Aka zo aka yi taron dangi, aka murje ta rana ɗaya aka cinye. Ɗan geronsa aka murje shi a ranar. Ɗan katon ɗinsa na taliya da yake ɗan rarrafawa ya kai ƙarshen wata. A ranar aka dafe shi aka cinye. Wasu wata mata in za ta je gidan suna sai ta yi guzurin yunwa ta kwana 1.5 kafin ta ci. Eh, ta samu kuma za ta yi ta kaɗai ba, sai ta riƙe yara uku guda huɗu. Su ma yara gashin tsiya. Eh, a samu irin kujerar da ta mata a zauna. Ga ƙaton tire an cika shi da fara da mai. Shinkafa da wake ƙato da lage. Nan ga kwanon yaji, nan ga na mai. Ana ci ana labari, ana ƙara yaji, ana ƙara mai, ana ƙara barbaɗa magi. Idan ta ji zanin ya cikin ya kama zanin sosai, sai a haka a sassauta, a sassauta, sai a ci gaba da ɗorawa.
Ai shiru suke suna cin abinci malam.
Ko ba sa ma magana. An rama ce ai idan suka miƙe kafa suna cin abincin ba.
Ai shiru.
Shiru suke, sai ka ce yan wiwi. Wasu ɗan wiwi ne baya magana.
Ai suka dukufa sai dai a haɗa su miya.
Ai da matarsa ta sake haihuwa, aka ce ya magana taron suna, ce suna sak. Suna sak. Kenan duk abin da muka faɗa da yake gaskiya ne, da aka tura, aka tura, an dawo inda muke ko ba dawo inda muke ba? An dawo inda muke. Har yau ba a taɓa samun abin da Ahlus sunna suka karantar daga baya aka zo aka samu cewa kuskure suka karantar ko abin da suka karantar ba daidai ba ne. Ba wai masu bai ba ne, suna kuskure, amma in sun yi kuskuren ma za ka ga Allah ya ba su ikon gyarawa da rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon gyarawa da rayuwarmu. To kullum ƙarya ita take nasara, ita take rinjaye. Gaskiya ba ta taɓa yin nasara ba, ba ta taɓa yin rinjaye ba. Ko kin ga tana hauka, bori ne kawai. Bari a ƙara turawa gaba za ki neme ta kiransa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa jadalu bil batil li yudhidu bihi al haqq. Ƙarshe fa akastum, sai na kama su. Fa kaifa kana iqab? Yaya hukuma ta ta kasance ga waɗanda suka kafirce gaskiya? Ba shakka suratul Ankabuti ana rama Allah ya ba mu labari ya ce fa kullan akazna bi zambihi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Na'am.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Na'am.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Na'am.
ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan, duka wayannan manyan kafirai suka kare ta annabawansu, kowanne aka zira bi zambi, mun kama shi da zunubi shi, inji Allah. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai waɗanda muka yi ruwan duwatsu wuta, inji Allah madaukin sarki. Wasu kafirai da Allah ya yi ruwa na duwatsu wuta su ne kafiran Annabi Ludu. Ruwan duwatsu wuta Allah ya musu. Sai Allah ya ce wa minhum man kasabna bihi al-ard.
من أخذته الصيحة.
Wa minhum man akhadhathu sayha. Daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama su. Tsawa, Allah ya sa aka yi musu wata irin tsawa mai ƙarfi. Adawa kenan. Da tsawa Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum kasabna bil ard wa minhum
من خسف. من أغرقنا.
Adam man kasabna bihi al-ard shine mun fassarawa.
Na'am.
Daga cikin su akwai wanda muka nutsar da su a cikin ƙasa. Ƙaru da kenan. Shi da iya shege yawa Allah ya ce fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Da shi da gidan shi da dukiyarsu, Allah ya ce duk kun nutse cikin ƙasa. Kawai sai daga mutum yana yin ƙasa, ƙasa tana sinkin nashi. Tun suna ihu, ƙasa ta iso wuya, suna ihu, ta iso baki, ta wuce hanci. Yanzu ko sun ihu ba bakin da za a ihu da shi, sai dai ido wuri-wuri, ido ya nutse, kai ya nutse. Suka yi ta ƙasa, suka yi ta ƙasa, suna can ƙarƙashin ƙasa cikin azaba. Yanzu haka magana nan da nake tare da ku shi ne wa minhum man kasabna bihi al-ard wa minhum man aghraqana. A cikin su kuma akwai wanda muka halakar da shi a cikin ruwa, muka notar da shi a cikin ruwa, in ji Allah madaukin sarki. Shi ne Fir'auna zai autar kenan da jama'arsa, su kuma cikin ruwa Allah ya halakar da su. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai kasance ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kansu suka kasance suna zalunta, in ji Allah madaukin sarki. Shi ne fa akastuhum. Allah ya ce fa kaifa kana iqab, to yaya uquba ta take? Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Yadda ku ga Allah ya halakar da wadancan kafiran, Allah ya ce wa kazalika, to kama haka ne haqqar kalimatu rabbika ala allazina kafaru, kalmar azaba daga wajen Ubangijinka ta tabbata ga kafirai cewa annahum ashabun nar, lalle su yan wuta ne. Daga sanda ka zama kafiri to ka ɗau hanyar tafiya wutar jahannama. Don dama wutar gaba ɗaya cewa Allah madaukin sarki wa iddan lil kafirina, an tana ta dan masu imani, a dan ma aka tana ta wa iddat, an tana ta ne lil kafirina, ga kafirai. Allah ka tsare mu daga shiga cikin waɗanda aka tana da wuta saboda su. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Na'am. Sai Allah ya ce mai
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Akwai saura.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanta mana, lokaci ya ƙure, ba za mu samu fassara su a halin yanzu ba, sai Allah ya kai mu gobe. Ayoyi ne da za su gwada mana yadda alaƙa ta imani take, yadda alaƙa ta imani take. Allah ka ba mu imani da mai a cikin zukatanmu. Allah ya muku albarka, Allah ya wa 'ya'yanku albarka. Mazajen ku da suka ba ku dama kuna zuwa kuna sauraron Qur'ani, Allah ya musu albarka. Iyayenku da suka haife ku suka muku tarbiyya, Allah ya musu albarka. Kishiyar ki da take karɓar ki wani lokaci aiki ki samu ki je ki ji wa'azi, Allah ya mata albarka. Ba ja ce amin ba. Na'am, madaki zai karanta mana wasu tambayoyi sai mu ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya rabb.
Ƙarawa malam albarka.
Amin ya rabb.
Malam, tambaya na shine yaya ake yi wa iyaye addu'a idan sun rasu?
Da kuma yadda ake neman musu gafara. Na ji kamar an ce yi musu addu'a daban da neman musu gafara.
Na'am. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, menene haƙƙin iyayena a kaina bayan sun rasu? Iyayena bayan sun rasu, menene haƙƙin su a kaina? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Shine na ɗaya, yi musu me? Addu'a. Sai ce wal istighfaru lahuma. Na biyu kuma shine nema musu gafara. To ina jin wannan ne yasa take tambaya, an ambaci musu addu'a, ya kamata nema musu gafara ya shigo ciki, ko kuma an ce nema musu gafara, yi musu addu'a ya zama ya me ya shiga can, amma sai aka ambaci musu addu'a sannan aka ambaci nema musu gafara. An gane wannan? Na'am. Mamaci yana buƙatar abubuwa da yawa, ciki har da gafara, ciki har da mai gafara. To sauran abubuwan da yake buƙatar da zaki roƙa masa, to sun zama as-salatu alaihima. Ita kuma gafaran ita tafi kowanne muhimmanci a ciki, shi yasa aka keɓance ta aka ambace ta daga baya, sai zama ita kuma ta zama mai neman gafara. Akwai abin da ake cewa zikirul khas ba'd al'am litanbihi ala fadl al-khas. Ambaton keɓantacce bayan gaban miyar magana dan a nuna muhimmancin keɓantaccen, wata ba za ta gane ba. Misali, ita ce manyan baƙi sun shigo Abuja, har da shugaban ƙasa ya shigo Abuja. An gane wannan? Manyan baƙi sun shigo Kano, har da shugaban ƙasa ya shigo. Manyan baƙi sun shigo Gombe, har da shugaban ƙasa. Wai shi shugaban ƙasar nan shi ma babban bako ne ko ba shi babban bako ba ne? Shi ne ma babban bakon. A cikin manya-manyan baƙi ma shi ne number one. To me yasa da nace manyan baƙi sun shigo Abuja ko sun shigo Kano ko sun shigo Gombe, sai na sake cewa har da shugaban ƙasa, bayan sanda nace manyan baƙi am ne, gaban biyar magana ce wacce shugaban ƙasan ma ya shigo ciki, sai na sake keɓance shi na ambace shi domin in nuna girmansa da darajarsa. Ƙur'ani ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A daren lailatul qadari mala'iku za su yi me? Za su sauko. War ruhu har da mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. A to me yasa bayan na ce mala'iku kuma na ƙara faɗin sunan shi shi? Dan ya nuna cewa ba shi a cikin mala'ikun ma yana da wata falala da daraja ta musamman da sauran mala'iku ba su da shi. Shi yasa na ƙara ambato shi bayan na yi gaban biyar magana da ta haɗa hada shi. To haka gafara ita ce abin da mara lafiya fi buƙata, wanda ya rasu fi buƙata fiye da komai. Amma banda wannan akwai addu'o'i da yake buƙata. A? Ya Allah ka sauƙaƙe masa kwanciyar kabari. Ya Allah ka kai haske cikin kabarin shi. Ya Allah ka yalwata masa kabarinsa. Allah ka sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka kabarinsa ya zama rami daga ramukan wuta. Firgita ta ran tashi alƙiyama Allah ka kawo mai da sauƙi. Allah ka sa yana cikin masu zama ƙarshen inuwa al'arshi. Allah ka tsare shi daga karɓar littafinsa ta hannun hagu. Allah ka sa ya karɓa ta hannun dama. Allah ka ba shi ikon tsallaka sirari. Waɗannan duka addu'o'i ne da mamaci yana da me? Yana da buƙatar su. To amma duka bai fi komai muhimmanci shine gafara. Allah ya ce duk laifin da kai min na gafarta maka. Wannan ne automatically ya mai da kai dan aljanna. Shi yasa ka ce as-salatu Alaihima, yi musu addu'a irin addu'o'in da na ambata. Wal istighfar lahum, kuma da roƙa musu gafara. Ya Allah, ka gafarta wa mahaifina. Ya Allah, ka gafarta masa dukkan zunubansa. Ya Allah, duk girman zunubansa bai kai girman rahamarka ba. Ya Allah, rahamarka ta yi shi komai. Ina kamun kafa da ita, ya Allah, ka gafarta wa mahaifina ko ka gafarta wa mahaifiyata. To kuma sai ka ci gaba da roƙa musu me? Roƙa musu gafara. Allah ta'ala ya samu dace.
To, assalamu alaikum, amincin Allah su tabbata gare ka ya malam.
Na'am.
Ina neman addu'a ga malam. Kishiyata ta yi mun asiri, ta ciro ni daga gidan mijina. Ina son a yi mun addu'a game da wannan.
Wannan kishiya bata kyauta ba. Bata yi ba? Bata kyauta ba. Abin da za ka yi kai wa mace mugunta kamar ka raba ta da gidan mijinta. Duk mata da ka raba ta da gidan mijinta, ka mata mugunta. Wannan sihiri in ya tabbata, Allah ya warware shi. Lokacin da aka yi ruwa, tsunami da mai balle a Maiduguri, ruwa ya shigo gari ya ba ɗaya ta'adi da yawa, amma dai ruwa ya tone wata makabarta. Ashe akwai sirce-sirce da yawa da aka binne a cikin makabartar. Sai ga mahaukata da marasa lafiya da an kai su ko'ina a duniya asibiti ya gagara warkewa. Daga ran da ruwan ya tone wannan makabartar, duk sun samu sauƙi, sun warke. Wannan ya nuna ana iya yi mai sihiri, sai dai baya ta'asiri sai da amincewar wa? Sai da amincewar Allah madaukin sarki. Saboda haka za mu ci gaba da taimakon wannan baiwar Allah addu'a. Ana rama a ci gaba da taimakon wannan baiwar Allah addu'a. In har ya tabbata sihiri aka mata, Allah ya warware sihirin. Sannan kuma akwai abin da ake cewa ayatu fakki sihir. A samu malamai da suka fi kusa, ba za su gaza baki wasu azkar da addu'o'i da abubuwan da manzon Allah ya ce idan kin samu kanki a irin wannan halin ki, wannan zai sa sihiri ya warware da wuri, ki samu lafiya da wuri. Maluman sunna da ake da su a kusa sai a musu fatawa, in Allah ya za su yi ƙarin bayani akan wannan. Na'am. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.